Bayan Allah, ‘yan uwa a musulunci, ina muku wasiya da ni kaina da mu tsare dokokin Allah mabuwayi maɗaukaki a lokacin da muke cikin karsashi da walwala, da kuma lokacin da muke cikin hali na rashin jin daɗi, da lokacin da muke cikin wadata, da lokacin da muke cikin halin kunci. Lalle tsoron Allah wasiyar Allah ne subhanahu wata'ala, kuma wasiyar annabinsa ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa masu imani, hakika Allah subhanahu wata'ala ya sanya rayuwa wata aba ce da ake da yake ya kamata a yi izina da ita. Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutane kuma ya ba su ajalai daban-daban, kowa ya sanya masa ajalinsa. Wani sai ya tsufa sannan Allah zai karɓi rayuwarsa, wani ko tun da ma ciki Allah zai aiko da mala'ikan mutuwa ya karɓe shi. To duk wanda Allah ya raya shi ya kai ga halin tsufa, to waɗannan shekaru da ya kwashe ba fa shekarun banza ba ne, sai dai in ya yi aikin banza da su sukan zama banza gare shi. Amma haƙiƙa musulunci yana ba wa dukkan dattawa kulawa ta musamman, kuma yana umarni da a girmama dattawa, yana ba da umarni mai ƙarfi cewa dattawan nan da suka yi shekaru, ko ma shekarun nasu na banzan ne, to kai ba a ce ka walaƙanta su ba, saboda darajar shekarun nan akwai dai alal aƙal abin da za a amfana da su waɗannan tsofin ko kuma waɗannan dattawa masu waɗannan shekaru. To ina ma kuma a ce dattakun nasu sun ƙarar da shi ne, ko kuma rayuwar sun ƙarar da ita ne har suka tsofe, kawuna suka yi furfura, da gyamma da gashin baki duk ya yi furfura saboda tsabar shekaru a musulunci kuma akan hidima wa addinin musulunci. Lallai wannan umarni zai fi zamantowa mai ƙarfi ga al'umma. Hakika mu wannan yanki namu na arewa, musamman kuma Hausa Fulani, mu ne ba mu cika ƙaddara dattawanmu haƙiƙanin ƙaddarawa ba. Mu ne ba mu cika ba su irin girman da Allah ya ce a ba su ba, irin girman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba su ba. Mafi yawanci waɗanda ba mu ba, wanda ba ma addini ke gare su ba, suna ganin girman dattawansu kuma suna jin maganan dattawansu. Amma mu dattijo ba abin mamaki ba ne a ga ɗan yaro ya buɗi baki ya gaya mai wata magana ta muzantawa, kai yana iya gunduma mai zagi ma ba abin da ya dame shi, ai ba shi haife shi ba, a irin nasa ganin kenan. Ayya, a musulunci wannan ba daidai ba ne. Kissar Sayyidina Umar radiyallahu anhu da Bayahude ita kaɗai ta isa izina. Bayahude ne Sayyidina Umar ya gan shi yana ta faɗi tashi, yana ta neman kuɗi, bayan kuma ya tsufa. Ya ce, a kai kuwa bawan Allah ya haka, ma'ana tsofai tsofai da kai kana ta buge-buge, kana ta neman kuɗi. Sai ya ce, ai an samun jizya ne da zan biya, shine nake ta ƙoƙarin in tara kuɗi don na biya wannan jizyar. Kun san a musulunci Allah ya ce sai sun biya jizya ko? Sai na Umar ya ce, a'a, ba mu maka adalci ba, mu cinye ƙuruciyarka tun kana samari kake biyan jizyar nan, kuma har yanzu bayan ka tsufa. Ya ce, a'a, bar maganar biyan jizya, kai hasali ma za a yanka maka wani haraji daga dukiya, ko kuma za a yanka maka wani kaso daga dukiyar musulmai, daga baitul malin musulmai. Wannan tsoho haka din aka dinga biyan sa daga dukiyar musulmai. Albarkacin me ya ci wannan tsufan nasa? Ba fa musulmi ba ne, ba yahude ne. Kun san ko Yahudawa in ana neman mafi tsananin gaba da musulunci, to aka zo kan ba yahude shikenan sai a yi fatiha tashi. Amma duk da haka sai na Umar ya ce a'a, ya kamata a bashi wannan girman nasa na tsufa, a nuna cewa lallai ya kai matsayin da yanzu kan ya kamata a fara a dinga kulawa da shi shi ma. To bayan Allah muna da dattawa a cikinmu masu shekaru, amma kuma ba ma mutunta su, ba ma kaddara su, ba ruwanmu da karɓar shawarwarinsu. Eh, ko da misali za su ba da shawara, in muka nema ta zamanto shawarar ba ta yi daidai ba, sai mu auna mu bijirar da shawarar tasu ga nassoshi na Qur'ani da hadisi. In sun hau shikenan, in kuma ba su hau ba sai mu bar musu abin su ba tare da mun gaya musu wata magana ta banza ba. Bayan Allah, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala da manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun nuna cewa lalle wannan mataki na shekuka mataki ne da yake buƙatan taimako daga waɗanda su ba su kai wannan matakin ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cewa ya roki Allah tsari daga matakin tsufa tukub, irin tsufar da mutum zai zamanto bai moran kansa, komi sai an masa, Annabi ya roki Allah ya tsare shi kar ya kai wannan lokacin.
Don mafi yawanci irin wannan lokacin an kai shi kuma mutum yakan zamanto kallon ne alal nas, damuwa ce zai zamanto mutane, har ma ƴaƴansa ma ko kuma dan wato na jininsa za su zamanto suna kyamarsa, suna gudunsa saboda ya kai wani mataki. To amma rayuwa mai yawa a musulunci cikin hankali da nutsuwa, wannan aba ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa mafi alkhairin mutane shine wanda Allah mai tsawon rayuwa kuma aikinsa ya yi kyau. Kaga kenan ya daɗe yana rayuwa kuma gashi nan ya daɗe yana aiki. Kai da ka zo ka rayu a duniya yan shekara 20, 30, 40, 50, shi ya shekara 70, 80, 100 cikin hankalinsa, ba za ku taɓa zamantowa ladan ku ya zama ɗaya a wurin Allah ba, saboda ya yi ayyuka da suka fi naka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a yake cewa, ya Allah ka sanya albarka, ka sanya rayuwa ta ta zamanto ƙari ne na alkhairi. Wannan ita ce addu'ar da ya kamata a riƙa yi. Duk wanda Allah ya sa ya ɗara shekaru 60, to dama shekara 60 shine shekarar yanke hanzari ga duk wanda ya kai su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya kai shekara 60, to Allah ya gama bashi hanzari, duk wani uzuri da yake nema a wurin Allah ya bashi. Rayuwa ce da ya samu, jin daɗi ne ma ya ji, in wahala ce ma dai ya sha, abin da zai samu nan gaba dai ba zai kai wanda ya kai na baya ba, musamman mu wannan al'umma da baina sittuna ne au saba'un kawai muke rayuwa. Allah samu dace. Bayan Allah, lalle girmama ainihin masu shekaru wato aiki ne da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa daga cikin girmama Allah akwai girmama ma'abuta furfura, ma'abuta furfura masu shekaru, sannan da girmama mahaddata Alqur'ani, masu kulawa da Alƙur'anin, waɗanda ba sa jafa'i wa Alƙur'anin kuma ba sa yi don neman duniya, sannan da girmama shugabanni masu adalci. Ko wurin sallama aka ce ƙarami shi zai wabba sallama, ko a sahu aka ce masu biyo bayan liman, manzon Allah sallallahu ke cewa liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, masu biyo bayana, masu tsayawa a bayana, setin bayan manzon Allah sallallahu, da kuma duk wani limamin da zai limanci, ana son masu shekaru kuma masu hankali, hankali na ilimi da baiwa da basira da sanin ya kamata da kuma shekaru. In aka ce ga wanda yake da shekaru ga ilimi, a to wannan shi za a gabatar, ba wanda zai wuce shi. Amma ba girma ne kawai na ainihin wato girman kwabo ba, ana magana girma mai ma'ana. Saboda haka lalle ne ko da wurin zance ko magana, idan a tafiyar da aka zo ko akwai wata wagar da za ta yi jawabi a gaban wani, to ya kamata a nemi babba mai shekaru, shine zai zamanto ya wakilce su. Sai dai idan dama akwai jagorar tafiya ko da ba mai shekaru ba ne, to wannan babu laifi, yana iya wakiltar su idan su suka yarda cewa ka wakilce mu. Bayan Allah, lallai mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya furfura a musulunci, wanda ya furfura a tafarkin Allah, to wannan furfurar tasa za ta kasance masa haske ranar tashin alkiyama. Yawanci ko furfura ana yin ta ne in shekaru suka tura, ba irin furfura irin ta mace yanzu da ake yin ta kawai ta mutum ya waye gari kawai duk ya furfure ba saboda damuwoyi na duniya. Mu ba shayyaban ne hudun wa akhawatuha ba ne, a'a, mashakilud duniya ne da kuma ainihin zuruf ad-dunyawiyya su suka mai da mu furfura. To ana maganar dattawa masu shekaru. Bayan Allah, duk wannan hudubar ana yin ta ne saboda muna tunkarar zaɓe nan gaba kaɗan, har kusan a buga ainihin kuge na ainihin wato campaign yana kusa. To wasu suna amfani da wannan damar, waɗanda ba mu ba, suna haɗa kan mutanensu, dattawan suna yin abin da ya kamata wa ainihin mabiyansu ko kuma na ƙasa da su. To mu kuma ba mu ma saurari dattawan namu ba, balle mu ma ji me za su ce. Kowa ya riga ya kama ainihin gabansa. Insha Allah wannan huɗuba za a ci gaba da yin ta lokaci bayan lokaci har lokacin zaɓe, saboda muhimmancin ta, da kuma ya kamata mu san cewa innal umura idal ahdathu dabbaraha duna shuyukh tala fi ba'daha al-khalal. In fa yara yan bana bakwai su ne za su dinga shirya wa mutane al'amura, su za su tsara mutane al'amari, to an dinga samun tasgaro da kuma gibi cikin al'amari kenan. Amma a samu dattawa masu hankali, su ma dattawan ba kowane dattijo ba, sai wanda aka tankaɗe aka rairaye, wanda yake da ilimi kuma yake da basira hangen nesa, dama ya ga jiya ya ga yau, Kuma yana da madubin hangen nesa saboda fikira da tajriba da hanika da Allah ya bashi. To irin waɗannan in suka yi magana ya kamata mu saurare su. Mun sani a cikin ba akwai dattawa waɗanda 'yan duniya ne, a ba su ake magana ba. Su mu ba su girman su cewa sun yi shekaru, ba wulakanci, ba wani abin nan, ba muzantawa. Amma waɗanda za mu saurari shawarwarin su, waɗannan dattawa masu hankali, to musamman kuma a ce malamai. Gashi dattijo ne mai shekaru, gashi kuma malami, kuma malamin ma na addini, kuma ga wayewan zamani. To irin waɗannan su ya kamata mu saurara, mu ji shawarwarinsu, mu ji maganganunsu. Amma duk yanzu kowa ya riga ya wasa wukarsa, ya riga ya ɗauki seti, ya kama ainihin yadda yake ganin kawai nan ne zai yanka ya samu abin da yake so. To bai kamata mu yi irin wannan siyasa ba bayan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci a cikin dukkan lamuran mu. Wannan ƙasa ta mu Allah zaunar da mu lafiya. Abin da ke damun mu na tashin hankali Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Masu shiryawa da kitsawa da aiwatarwa da ɗaukar nauyi, muna roƙon Allah ya mana maganin su. Hadha wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina wa habibina Muhammadin.